Amin Okasha, amin mashayikhul Islam, amin ya Rabbi, amin, amin. Salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am, mu zo ƙarshe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونثني عليه الخير كله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى إترة الهداة المهديين ومن والاهم بإحسان من الأصحاب والتابعين والأمة أجمعين إلى يوم القيامة. أما بعد، لو لم يكن في حديث قيام الساعة إلا تلك التناقضات والاضطرابات الاثنى عشر السالفة الذكر لكانت كافية في القضاء عليه. Ko da babu wani abu game da hadisin da muka karanta na batun tashin kiyama, sai waɗannan tufka da warwara da raurawa har 12 da muka tsaya kan lissafin su je su kaɗai sun isa su rushe wannan hadisi gami hankali, tabbata cewa a wannan ingantawa ko kuskure ko ganganci, amma ba a yi ba. Walakin dawahi fauqa zalika bi kasir. To ba iya wannan ba ne matsalolin, akwai rigingimu fiye da waɗannan da hadisin ya tattara su. In kullu ma taqaddama min at-tanaqudati fa huwa khassun bi kayfiyati al-ada. Bayanan da suka gabata gaba ɗaya suna magana ne kan kaifiyatul ada, abin da ya shafi kusakuran da suka zo iyarwa, tanaqudat a iyarwa, raurawa a iyarwa. Wasammata ukhra fi mahiyatil ada, fi kaifiyatil ada. A can kaifiyatil ada tsarin iyarwa, nan kuma mahiyatul ada abin da ake iyarwar. Akwai matsala a shi kansa abin da ake iyarwar, hanyar iyarwar dai kun ji irin abubuwan da suka mun rasa takamaiman aya aka yi wannan hadisi. A tafi akai, a zaune akai, a mimbari akai, a fitowa akai, a shiga akai, a cikin gida akai, a waje akai, ga sunan dai rututu. Kaifiyatul ada ta zama babu wata siga guda ɗaya, kuma ba zai yiwu a ce su haɗu ba, don ko shi sarkin lauye-lauyen cewa wai maimaituwa a waƙi a askalani miski. To da ta maimaitu sai ka faɗi ta ya ka gano ta maimaitu. Shi dai mai magana kan abu ɗaya ke magana. Kowace siga tana nuna abin sau ɗaya fa, ba wata ɗaya da ta san da zaman ɗaya, balle a yi magana maimaituwa. Inda maimaituwa ce a sigar zancen za a gane lokaci kaza ya faru, musamman yana ba da labarin ne bayan wafati da zamani mai tsawo. Ya kamata ma duk sanda zai bayar ya haɗe su gaba ɗaya a matsayin fidda ilimin da ya tattare ƙarƙashin cewa abubuwan nan sun faru, an yi kaza, an yi kaza, hikaya ɗaya ce. Da haka ya waje ba a yi ada'inta a da kaifiya ɗaya. Ala hayya hal, ba mu zo wannan gun ba dai. Muhimmi shine kaifiyatul ada ta zama rusasshiya, mahiyatul ada shine za mu tauna. Wani bizalika ma jaa fi alfaz hadha alhadith min at-tanaqudat wal ittirabat mu'akkidati li butlani. Ina nufin abubuwan da suka zo cikin wannan hadisi, tuka da warwara da rawar Ittirabi, rawa a cikin ma'ana ko a cikin lafazi, waɗanda duka suke tabbata mana cewa hadisin nan ƙarya ne. Daga cikin waɗannan matsaloli na mahiyatul ada'i, na farko akwai adamu imkaniyatil jam'i baina lafzi Ummul mu'minin Aisha alwaridi inda al-Bukhari raqam 6511. A rashin yiwuwar haɗa tsakanin lafazin uwar muminai Aisha wanda Bukhari ya rawaita 6511 da lafazin in ya isha haza la yudriku al-haramu hatta taquma alaikum sa'atukum, kuma Muslim ya rawaice shi daga gare ta har yau 2952 da lafazin in ya ishada lam yudriku al-haramu hatta lam yudriku al-haramu qamat alaikum qiyamatukum. Aina hadhani al-lafzan min qawli Anas inda al-Bukhari? Ina gami tsakanin waɗannan lafza guda biyu wanda Bukhari da Muslim suka rawaito daga uwar muminai da lafazin da suka ruwaito daga Anas ibn Malik? Bukhari ya rawace shi 6167, lafazinsa in ukhira hadha falam yudrikahu al-haram hatta taquma as-sa'a, hatta taquma as-sa'a. Lafazin Anas ibn Malik. Gun Muslim 2952 daga Anas ibn Malik: in ya ishi hadha al-gulam fa asa alla yudrikahu al-haram hatta taquma as-sa'a. Na ɗaya. Na biyu, in umira hadha lam yudriku al-haram hatta taquma as-sa'a. Na uku, in ukhira hadha lam yudriku al-haram hatta taquma as-sa'a. Ta ya za su haɗu? Ana sai na cewa shi abin da ya ji Annabi ya ce in dai wannan ya tsawon rai to ba zai kai ga tsofe tuku-tuku ba har sai alƙiyama ta tashi. Duk lafazan Anas ba inda ya ce alƙiyama ku. Tanaqud ne wannan, ba ta'adud ba ne, tanaqud ne. Kowanne zaman kansa yake. Ita ba inda ta faɗi lafazinsa, shi ba inda ya faɗi nata. Ma'auduhi ma bainar riwaya ce da min tabayun, tare da abin da ke tsakaninsu na karo da juna da kowa yana gani. Ita tana cewa ya ce in yaron nan ya tsawon rai ba zai tsofe ba har sai alƙiyama ku ta tashi. Shi ko yana cewa Annabi ya ce idan yaron nan ya tsawon rai ba zai tsofe ba sai alƙiyama ta tashi. Wannan karo ne, domin alƙiyama ku daban da alƙiyama. A tare da haka asarrar shurrahu ala anna riwayata Ummul mu'minin Aisha mufassiratun li riwayati Anas. Saboda wannan abu da suke na mai da sarrai da ƙarya addini, suka ce ai su abin da suka fahimta riwayar Ummul mu'minin tana fassara riwayar Anas, fassara ta take, ba karo suke ba. Ita tana cewa Annabi ya ce alƙiyama ku, shi yana cewa Annabi ya ce alƙiyama, ko kuma fassarawa ce. Ta yaya? Tana magana ba ta san da tasa ba a yadda zahiri ya nuna, yana magana bai san da tata ba a yadda zahiri ya nuna. Ko wani na cewa haka ya ji Annabi ya ce, to ta ya zama fassara? Da ta nuna ta san da waccan, ta kawo wannan a gefenta, sai ya zama fassara ta. Ko shi ya nuna ya san da waccan, ya goya wannan a tare da ita ba tare da Musa waccan ba, sai a ce lallai ɗayansu tana ƙarfafa ɗaya. Ma kowanne tasa kaɗai ya sani, ita ya zama fassara. Kowace abin take faɗa daban. Mutuwa za ta zama tashin alƙiyama, ko tashin alƙiyama zai zama mutuwa? Ya zai zama fassara? Karo ne wannan. To amma matsalar su kamar da na kawo muku ta kai ga Askalani a ce Alkausara na Jannatul Firdausi sama ta bakwai, amma an gan An ganta a sama ta ɗaya, ya ce sufa aka yi, sufa aka yi, daga sama ta ɗaya aka tsinci kai a ta bakwai. Bai ina ya kawo riwayar da aka kawo cewa akwai mirajin da aka yi daga ta ɗaya aka shiga ta bakwai? Babu. Kawai saboda shi ne Askalani, kuma ya zama addini shekara kusan 700 ana tafi a haka. Mutum ya shaci magana san rai, ƙin gaskiya, wasa da hankali, ya faɗe ta kuma ta zama addini shekara 700. A mai da addinin nan na gaskiya, a tsaye da gaskiya, a rushe ƙarya. Abin da ya bayyana gaskiya a yi riko da shi, abin da ya bayyana ƙarya a yi jifa da shi. Wannan shine zama lafiya. Ma mu mai da addinin mu yaudara, ƙarya, ha'inci, makirci, zamba. Ko wani abu ga zan ce zai iya haɗuwa, sai mu kawo rainin hankali. Abinda muke cewa da jama'a kenan, wannan fa addinin haka yake shi. In za ka yi kayan, ba za ka yi maka ba. An cuci ma'aiki, an cuci addinin su. Kawai ku zo ku tara tarkace. Jiya nake faɗa mana, ko ba komai illa a zamanin Sayyidina Bakar ya ce an haɗa masa hadisai aka samu 500, ya isa nuna mana da matsala a tarin bilbanna. Ga ta kuma ana gani. In ya zama tun a ra'ilul awwal ayari na cike, marwaita na nan tamfaminsu, amma an ci giyar hadisai 500 aka samu. Ya laita shi'iri, dubunnan nan daga ina aka samu su, bayan marwaitan sun kare wanda suka ga annabi suna karewa, hadisi yana karuwa? Ai da matsala. Gashi irin abin da ke me kuma ya kawo wannan gungun da aka yi a can, biya aka dinga yi, farashi aka dinga yi wa hadisi ana halittar su. Ga dalili da yawa zan kawo su, wasu sun gabata, rayuwa bayan mutuwa kadai ta isa. To gashi wannan shi ma na karatun ne daban, a wani layin daban, da wasu hujjojin daban. Amma duk mai hankali ya saurara zai san cewa a matsayinsa na musulmi yana da buƙatar ya ma tsaya ya fahimci maganar da ake tukun, ya ma tsaya ya fahimci ta. Duk wani musulmi wannan karatun ya shafe shi, sai dai wanda addini bai dame shi ba. To, wa wastidlalu la yakhfa ala al-munsif ma fihi min at-takalluf. Cewar su riwayar Ummul Mu'minin tana fassara riwayar Anas, duk mai hankali ya san cewa kafa hujja ce da takalluf aka yi, ƙarfi da yaji ne kawai, iya yi ne, ba istidlali ba ne, takalluf ne. Amma fa gun mai adalci, dan yanzu sai da adalci, kuma adalcin nan shi suka rasa tun a farko, suka koyarwa da al'umma rashinsa. Irin wannan abin da muke gani za ta yi wannan magudin da ake yi wajen yadda saƙonka, aika duk wanda fa nau'in irin waccan koyarwa ne. Mu yanzu akwai wani maluki da za mu tunanin harafi a ciki ko tari mu cire muna karatu. Saboda me? Alhamdulillah, mun zaɓar wa kanmu yadda da gaskiya da karɓar ta, bamu da matsala da ita. Duk zafin mutum, duk bala'insa, ba ma tsoronsa. Saboda mai ɗayan abu biyu ne: in ya faɗi gaskiya ba ma ɗauka tasa ce, za mu yi rigyangamu da shi wajen aiki da ita. Kuma mu taɓa jin gaskiya gun wani mun ji tasa ba ce, sai mun ji tamu ce mu da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, tamu gaskiyar ba mu ɗauke ta sana'a ba, balle mu ce sai mun yi hannun jari da ita, sai dole an shigo cikinta don farashinta ya hau, tunda yanzu kasuwar jama'a ce da mutane ake cin abinci. Mu ɗau wannan. Wanda ya ga zai ra'ayinmu muna murna, wanda ba zai ba ma muna murna, ba rigima a ciki. Haka muke zaune lafiya. Taka ba mu ce ka batta ba, tamu ba mu ce sai ka yi ta ba. Wanda ya ga zai yi ta muna taya shi murna, don ba mu ya ba, gaskiya yi. Wanda ya ga ba zai yi ta ba muna taya shi murna, ko muna fata Allah ya ganar da shi. Shikenan muke zaune lafiya. Don me? Samo kai yanci daidai da yadda manzo Allah alaihi salatu wasalam ya dora mu akai. To, Wa hiya alfazuhum bi hurufiha, ga lafuzan nasu. Me ɗan uwa da ya rubuto tambihi jiya, wataƙila ko ya duba ya ga me suka ce ƙarƙashin wannan hadisi, da wace irin hanya suka ga su haɗe tsakanin hadisin na Aisha da hadisin Anas. To a nan ne za ka yi takaici, ka yi hawaye, ka yi baƙin ciki, ce waɗannan su ne jagorori a addininka, su zama cikakkun masu san rai da ƙin gaskiya. To a Fathul Bari juz'i na 10 shafi na 649, a nan ne ya sharanci wannan hadisi. Ga yadda yake faɗa a taƙaice. وقال الإسماعيلي بعد أن قرر أن المراد بالساعة ساعة الذين كانوا حاضرين عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم. إسماعيلي ياتي inji Ibn Hajar, bayan ya karrar ya tabbatar da cewa abinda ake nufi da wannan as-sa'a da aka ce hatta ta kuma sa'a, abinda ake nufi shine sa'atul ladina kanu hadirina inda nabi, ana nufin sa'a din wato alƙiyamar waɗannan iyasu waɗanda suka tambayi annabi, alƙiyamar su annabi yake magana a kanta. Yadda ce alƙiyamar kowa da tasa, su iya tasa annabi ke ba su fatawa kanta, wato ta alƙiyamar kowa da tasa. Ayoyin duk da suke nuna lokaci ɗaya za a yi kalamin bilbasari sun bindige ta nan, sun ce kowa da tasa, kowa da tasa. Wa annal murada mautuhum, abinda ake nufi kuma da wannan alƙiyama da annabi ya ce qamat taquma ta taquma sa'a, yana nufin mutuwar su ba alƙiyama da suka tambaye shi ba. Wa annahu atlaqa yawma mautin, atlaqa ala yawmi mautin isma sa'a li ifda'ihi bihim ila umuri al-akhirah. Annabi ya kira ranar mutuwarsu da ranar kiyama saboda za ta bayu da su zuwa ga lamuran lahira. To ya kamata ya zama mutuwarsu su kaɗai ce tashin kiyama? Ya kamata ya zama mutuwar kuwa tashin kiyama ce? Ya kamata ya zama ba wani abu tashin alkiyama, mutuwa ita ce tashin alkiyama, daidai da wannan ta'aririn yadda aka samu. Da zai zama na wasu su kaɗai, mutuwar wasu su kaɗai ta zama tashin alkiyama, ta sauran mutane ba tashin alkiyama ba. Har zuwa inda alƙalami yake cewa wa yahtamilu an yakuna al-muradu bi qawlihi hatta taquma sa'a al-mubalaghata fi taqrib qiyam as-sa'a la tahdida. Wai zai iya yiwuwa abinda ake nufi da faɗin sa, abinda yake nufi alaihi salatu wasalam da cewa hatta taquma sa'a, yi ana nufin mubalaga, matsalan ba ƙure iyaka, mubalaga, ƙurewa gurin matsalan ba, fi taqribi qiyamis sa'a, cikin kusanto da tashin kiyama, latta hadida ba ayyana lokaci ba, yana matsalan ba nan ya fito ya nuna musu kusancin lokacin. Wai shi yasa ya ce hatta ta umar sa'a, ba zai tsuba ta tashi, ma'ana ya san ba haka za a yi ba, amma dai don ya ƙure a gurin saba misali ya faɗi abin da ya san ba haka ba. Annabi haka ya ce mubalaga. Can a wajen adadin matan Annabi Suleiman haka ya ce mubalaga ce, da ya rasa yadda zai daidaita adadi ce mubalaga ce, mana tajawuz. Ya haɗi zuwa faɗinsa wa hadha amalun sha'i'un lil arab. Ai Laraba dama suna yin haka, al'adar Larabawa suna mubalaga, sa faɗa abin da a zahiri ga ma'anarsa amma a haƙiƙa ba shi suke nufi ba. Fi taqribi yusta'mal lil mubalaga inda tafhim al-am. Laraba na yin yadda za su girmama abu, su faɗi wani abu da har ya wuce wannan ɗin, ya wuce abin da aka ji sun faɗa, Amma ba shi suke nufi ba. Wa inda tahqiri, ko gun wulaƙanta abu, shi ma su yi mubalaga, su kasdashi har su wuce darajarsa ta kaskanci, ko su ɗaga sha su wuce darajarsa ta kima. Laraba suna haka. Wanda taqribi shay'i wa inda tab'idihi, ko gun kusanto da abu ko gun nisa ta abu, duk Laraba na irin wannan, su kusanto da shi fiye da yadda ka'ida take, ko su nesa tashi fiye da yadda ka'ida ko abin da suke nufi yake, su wuce gun. Ma'ana dai suna ƙara wa miya gishiri. Don haka shi ma annabi ya yi koyi da Larabawa, ya ƙara wa miya gishiri don ya koyi da Larabawa. Abin takaici, bai kawo misali ko buɗe da tsarin maganar Larabawa suke irin wannan shaci faɗin ba, bai kawo ba. Da da gaske ke sai ya saba misali. To wannan shine wai maganar Ismaili. Sannan ce ƙalar Dawudi, Dawudi ya ce al-mahfuzu, abin kiyayewa, annahu qala zalika lillazina khadabahum biqawlihi. Annabi yayi wannan magana ne ga waɗanda yake zance da su, ma'ana waɗannan mutanen ƙauye, bi ƙauli, da faɗinsa, tatikum sa'atukum, ya'ani yana nufin mautahum, yana nufin mutuwarsu, mutuwar ku za ta zo muku. Sa'atukum ɗin yana nufin mautukum, yana nufin mutuwarsu. Da nan kanu a araban, domin mutanen ƙauye ne. Fakashi an ya ƙula lahum la adri hatta mata sa'a fayartabu, sai ke tsoron kai ya ce musu ban san ba yaushe za alƙiyama, su shiga shakku. Sai ya gaya musu burin-burin kar su samu wata rawa a ransu. To kun ga yanzu matsalar da ake kiɗa waɗannan mutanen bin ta su sun rushe addinin musulunci, ya zama maganar gaskiya ko ƙanshinta babu ciki. Dan addinin da yake la'akari da maslaha, za a iya tsinta irin wannan birin-birin a komai, shikenan ba addini. Duk akan me wanke rijalun sai ko a wanke kulluhum udul suka ga me kai su ga wannan barin ka'ida. Da sun yadda da ka'ida, sun bi ka'ida yadda annabi ya shimfiɗa ta, da duk ba a shigar rantsin nan ba. Masu ganin abu ya wuce, gashi bai wuce ba, ba a ma fara ba. Domin me? A yanzu gashi sai a yanzu aka zo gabar, sai yanzu ne magauta suka gano wannan makamu, da ba su san su ba. To lallai ara ta hatal ramadi wa mida narin wa yushiku an yakuna lahu diram, wa in lam yudfiha uqala'u qaumin yakunu waquduha jusasun wa hamu, fa inna an-nara bil udaini tazku wa inna al-harba mabda'uha kalam, mabda'uha kalamu. Gashi sun ko a tashi da gaske ko a sha mamaki daga wannan makaman da suka ɗauko ya musulunci. Kuma wallahi tallahi billazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawna, duk mai zaton za a iya kwatan musulunci ta wata hanya ba ta da kan gaskiyan nan ba, to yana mafarki. Dole waɗanda aka yi wa lullubin nan, aka musu make-up na ƙarya, a wanke a goge su fito da kamanninsu, kowa ya san mutanen banza ne. Su suka ƙararai na annabi bai san da su ba, kuma ga ba fili wannan tafka da warware mana ke. Duk wani mai ƙarya a bar shi ƙaryarsa. Nam akwai wanda gazawa ce, akwai wanda kuskure ne, akwai wanda dole ce, akwai duk an san wannan, aka zo a rarrabe a hankali. Amma dai duk ƙarya sunanta ƙarya, a tsarkake annabi daga ita. Tawule tawule irin wannan su ma ƙarya ne, bai dace mu tsaye da addini da su ba. Duk mai hankali ya ji wannan maganganu zai ƙyanƙyami addinin musulunci. Duk da irin wannan rainin hankali. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fa kallamahum bil ma'arif, daga sai annabi ya magana da su da jirwayi. Kun gane dai me ke nufi? Shi ne ake ce ya ba sa, saboda in ya faɗa musu gaskiya da matsala sai kawai waske. La hawla wala quwwata illa billah. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala.
Shaidar da Allah ya ba wannan addini nasa, a zo daga baya a yi irin wannan cin amana. Wallahi azim, ba wani abu da ya sa ni cin birki da karya linzami koma gefe illa abubuwan nan, saboda ni dai na tabbata cewa an ci amanar annabi. Ba ta wanda ya ce ba ci bai zai bayani. Waɗannan su ne ƙarshe. Isma'il ya ce, Dawudu ya ce, waye gasu. Amma duk me san rai, yaudara, saboda su sun yadda cewa shi ma annabin haka yi. Shi ne matsalar suke ta yi, saboda gunsu sunna ne. Shi ma annabin ba gashi ba sun ce mubalaga ce, a'a, ma'ariz ne kenan. Ya san ba gaskiya faɗa ba dai ya faɗa kuma ne. Ya ci gaba zuwa faɗinsa, ƙala Iyad wata bi a wuri Ƙurɗubi. Iyad ya ce kuma Ƙurɗubi ya mara masa baya: هذه رواية واضحة تفسر كل ما ورد من الألفاظ المشكلة في غير هذا. هذه رواية واضحة، وأن رواية أم المؤمنين عائشة mabayyaniya ce, tana fassara duk abin da ya wuce na lafuza masu mushkila da ba su a wannan hadisi na Ummul Mu'minin, suna nufin hadisin Anas, ta warware su. To a ba mu amsa waɗancan tambayoyi kafin ya zama ta warware. Ta yi magana dai mai karo da tasa. In za a hau kan tasa sai an bar tasa, in za a hau tata, in za a hau tasa a bar tata. Amma zai wuka cewar wani aka karo ne. Jama'a bi haka zan ɗariƙa jama'a man taqaddama dhikru asma'ihim baina hadisai Anas wa Aisha. Da wannan hanyar da na karanta muku a taƙaice, kun kuma za ku gani, ita ce hanyar da Ibn Hajar ya ciro daga gun malaman gaba da shi suka biyo wajen daidaita wannan karo. Fal Isma'ili yara anna nabiyya kana ala al-a'rab. Isma'ili nan karara abin da ya ce annabi wayo yayi wa larabawan ƙauye, bi an ajaba an su'alihim bi shay'in akhar ghairi ma sa'aluhu anhu. Sun zo masa da wata tambaya da ko bai san amsar ta ba, ko in ya ba da amsar da matsala, sai ya musu me dabara, ya musu wayo. To wannan magana ta Dawudi wani sako take ba mu kenan mu masu koyi da annabi? Shine tajwizul hida'i wal khiyanati fid din. Ana halatta mana yaudara da ha'inci da ƙarya da makirci addini, cewa sunna annabin mu ce. In ka ga rintsi ke ƙarya, abinda suka ce kenan, rintsi ya shiga musu wannan. Haka Dawud ya ce, Ibn Hajar ya ce, aka dora kai magana a ce ka bar manya, ka bar salafu sal. Ina salaha a khida'i, ina salaha a khiyana, ina salaha a nasabta annabi raza'ilul akhlaqi, ina salaha, ina salafiyya? ولهذا أكثر من ارتكاب ذلك في استدلالاتهم. To yanzu kun fara gano me yasa ba su jin kunyar su yaudara a kafa hujja. Mu ta mamaki. To kuna gani su a gunsu daga sama suka koyo. An bai da me dole wanda ya karɓi ta'arifin annabi gun fi'atul bagiya dole ya tsinci kansa wannan. Ta masu imani da shi ba, kuma haka suke kallon sa, haka suka rayu da shi, a haka har ya rabu da su, haka suka mutu. Dama ya faɗa sun shigo kari na wa kharaju minhu da'ina du'atun ila an-nari man ajabahum qadhafuhu fiha. Wadda wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam arada al-mubalaga, suka ce annabi ya nufi matsalan ba ne da faɗin sata ta kuma sa'a latta hadida ba ta kamaimai ba, ma'ana abin da ya faɗan ba haka yake nufi ba. To fa yakfi anna al-waqi'a fannadahu wa radda alaihi, ya ishi Isma'ili da Ibn Hajar da yake cirowa yana kafa hujja da shi cewa da waƙi ya ƙaryata shi, ya yi masa raddi. Faqad atta alqadiyatu 14 qarnan. Yau gashi ya ce ta ƙaribi aka yi, mubalaga ce don a nuna tsananin kusantowar abin. To yau ga ƙarni 14 sun wuce, ina maganar nuna tsananin kusantowar abu? Iyakar haddinsa shekara 1, ya nunku, ya nunku, ya nunku sau 14.
Wannan tawili nasu bai zama na banza ba kenan. To da haka walam taqum sa'a, gashi baya alkiyamar ba. Famal fa'idatu idan min tilkal mubalaga, me ma'anar mubalagar kenan? Sai su sake sabon bayani yanzu ko wakilansu ba datse mun karatu za a ba, a yi bayani. Sun ce an yi ne don takaribin, a yi mubalaga gun takaribi, to gashi har yau ba a yi ba. Yanzu muna buƙatar ku sake jawabi, wanda ba su da wani jawabi da za su illa a koma kan gaskiya, a koma kan abin da ya inganta daga manzon Allah. Wannan kuma zan fito da shi, zan muku abin da ake ce itibari, tare za mu bi ruwayoyin ɗaya, biyu, uku, muna kakkaɓe su, muna zarewa, muna buga ƙasa, muna zara sama, har ku gano ƙarerayi ne ga haƙiƙar magana annabin. Sai kowa kuma duk wanda ya ji ni sai ya yadda wannan ce maganar ta asali. Ga da yadda ta dinga haifuwa, ga da yadda ta dinga haifuwa. Amfanin itibari ke, zan haɗo hanyoyin mu ta bi a hankali har ƙarshe ku gane asalin mai annabi ya faɗa. Siyasiyat suka sa aka yi ta canja abubuwan daidai da wasu buƙatu, har a ƙarshe ta canja ta zama matsala ga addini, tare da annabi bai faɗe ta haka ba, bai san da haka ba, bai sa a faɗe ta ba. Kuma za a tabbatar insha Allah, za mu yi tibarin su kuma mu tabbatarwa da duniya haka da hujja, ba da molanka ko ta'assubanci ba, bi iznillahi rabbil alamin, subhanahu min wahidin la sharika lahu. Dan haka ya jama'a, fa huwa huna aswa'u mimma taqaddama, mafi muni daga abin da ya gabata faɗinsa. Wa haza amalun sha'i'un lil arab, wannan aiki ne da ya haɗu cikin Larabawa, mana mubalaga da ta'aridi da basar da magana da faɗar abin da ba shi ake nufi ba, wai ɗabi'ar Balarabe ce. Ce sun zama kenan ba sifar da ake ba su ta karamci da girma da cika ɗabi'u ba, sun zama mutanen banza kenan in ya zama wannan cici tsarin maganar su. Min tafhim yusta'mal lil mubalaga inda tafhim al-arab, huwa huna la yakfi an yaj'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi hukmi ghairihi min ammati al-arabi. Bai ishe shi ba cewa sauko da makamin annabta zuwa ga makaman gama garin Laraba, cewa annabi yana magana irin ta gama gari kenan, maganar zaɓin da Allah ne ba ita, tsarkake harshensa ba gaskiya ba ne, bambancinsa a alaƙu ba gaskiya ba ne, kasancewarsa ƙuduwa abin koyi a dukkan motsinsa da dukkan aikinsa da dukkan furucinsa ba gaskiya ba ne, shi ma koyi yake da wasunsa. Kuma abu mafi haɗari, abin da ya shafi makarimu da akhlaq waɗanda ake buƙatar ya koya wa duniya, ya zama shi ma sakin layi yake kwaikwai abin da 'yan duniya suke. Bai isu da wannan ba, wannan ya rushe annabta a nan ma kawai. Sanda annabi zai zama ya sauko matakin gama gari yana koyi da magana awamu, to ina magana tsarkin harshensa? Bal yaj'alu tabi'an lahum fi istimal uslubi min al-mubalagati munaqidin lil haqqi al-waqi'i, cewa annabi ya kwaikwaye su wajen koyi da su a amfani da usulubin da ba gaskiya ba. To ina maganar kuma sauran saƙonnin da yake kawo, ta ina za mu tabbata cewa ba irin wannan usulubin aka yi ba a cikinsu? Kun ga rushe wannan, an jefa mutane ne tuhuma da shakku. Shine kuma abin da tun farkon karatun ya ce wasu mulhidai da 'yan bid'a sun ce kaza kaza kaza. To gashi mulhidai da 'yan bid'a nan su ne kan gaskiya, abin da suke faɗa zai faru nan shi yake ta faruwa. Allah sa ana fahimta. Wa huwa allazi qala bu'istu li utammima makarimal akhlaq. A riwayar Ahmad dan Hanbal 8952, inna ma bu'istu li utammima masalihal akhlaq. Ni ba aiko ni ba sai dan cika ɗabi'un girma. Yana daga ɗabi'a girma ƙarya, yaudara, rainin hankali. Ya kuma kwaikwayi, bai gyara musu ba kuma ya koyi da su akai. Ina batun an aiko ni cika ɗabi'un girma? Wal iyadu billah. Huwa al-qudwa al-wahid alladhi damina Allah ta'ala lahu jami'a aqwali wa af'ali wa sa'ir harakati wa sakanati. Kar Bin Hajar ya manta, kar Isma'ili ya manta, Kar Dawudi ya manta, kar duk waɗanda ya faɗa su manta cewa shi faɗin nan shi ne guda ɗaya tilo da Allah ya ce ya lamunce duk maganarsa, duk aikinsa, duk motsinsa, duk zamansa, kawai na ba da garanti a kwaikwayi shi ba zai ba daidai ba. Suna manci akan wa suke magana. Shi ne maganar da muke. Sun mai da annabi gama garin mutum ma ɗan tasha kawai. Fa halla qala Isma'ili, dan me yasa Isma'ili inda gaske ne malantar zai gwada sai cewa hadha amalun sha'i'un fi suluki wa ma'lumun min uslubihi, thumma yatafaddala bi darbi al-basali ala dhalik. Da ya ce wannan a ta kuma sa'a ɗin nan, ai da gaske ne yana sai tabbatar da annabi ya faɗa, sai ce a tsarin zancen annabi an san irin wannan usulubin, yana irin wannan usulubin, ga kuma misali akan usulubin. Saboda ya bai sai ka ba, sai ce Larabawa suna yi. Dama da Laraba annabi yake koyi ko da wahayi? Dama nuɗikinsa daga Laraba ke cirarsa. Mu dai aka ce mana wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahayi, ita muka sani. Amma cewa da Laraba ke koyi, a kawo mana ku. Sai dai Laraba su yi koyi da shi tun daga sadda Allah ya aiko shi ya zama abin koyin kowa a komai. Wa ajabu minhu, abin da yafi wannan ban mamaki faɗin da ya kawo na Dawudi, khashiya an ya kula lahum la adri mata sa'a, wai tsoro ya ji kai ya ce musu bai san yaushe ne alkiyama ba. Fayar tabu su shiga shakku. Fa kallamu bil ma'arid, zai musu jirwaye mai kamar wanka. Ajiban, abin mamaki, kaifa gaba an misali kamar Dawudi nan a ce ina ilimin, ina basira, ina hibzin, ina ƙirjin, ina ina. Ya faku gare shi anna su'ala an sa'ati wal jawaba anhu shay'un lam yatruk kitabullahi ta'ala fihi lirruwati majalan lirwayati misla hadhihi al-hura'at. Ai batun tambayo kan kiyama da amsa kan alkiyama matsala ce da Qur'ani ya bata muhimmanci, yayi bayaninta, ya tsefe ta, ya mata tafiyar tufkar ta hanci. Shine abin da na faɗa muku. Kuna koma alƙur'ani sai ku tabbata ƙararai ne a cikin littafin nan. Annahum kanu yas'aluna wa sa'a, ba a yanzu za su ruwaito mana ana tambaya annabi kan sa'a mata sa'a ba. Alƙur'ani ya ba mu labari. Na'am, suna tambayar sa kan alƙiyama. Summa Allah ta'ala linabi alayhi salatu wassalam amrahu sarim bi kayfiyatil jawab, ya kuma ba da umarninsa mutlaki, ya ce to tambayar da suke maka kan yaushe alkiyama ga amsar da zaka ba su. Billazi rafa as-samawati bighairi amadin tarawna. Ko marwaci dubu nawa ne suka haɗu suka ruwaito muku wata amsa suka ce annabi ya bawa wani mutum da ya masa wannan tambayar ba wadda Allah ya ce ba shi ba, ƙarya suke. Mu tafi La'arab 187 don mu ga wannan maudu'in da suka ruwaito na tatsuniya na ƙaryar banza da wofi. Gashi Alƙur'ani ƙarara, ina ilimin, ina basira, ina faɗin ƙirjin, ina ina ina. Annan kanu yasaluna an sa'a, sun tambaye shi, sun kasance suna tambayarsa. Yace yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursa, suna tambayar kai yaushe za a yi alkiyama yadda aka ce mana can. Yace qul, umarni ne koko umarni da gawa ki zuwa gawa. Qul, ce musu, inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Allah ya ce ga amsar da na ce ka ba su. Za a zo za a ce mana wani wane ne ko wani wance ce ko wasu su wane ne suka inganta ko a sahihin wane ya zo, duk ƙarya suke gaba ɗaya. Ga abin da Allah ya ce ya ba shi umarnin an tambaye shi ya ba da amsa, wanda duk ya rawaito ta amsa ba wannan ba ƙarya yake. Saqulat fis samawati wal ardi la tatikum illa bagta, haka aka ce faɗa musu. Ya kuma cewa yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Qul, ce musu, innama ilmuha inda Allah.
Duk wanda ya kata amsa ba wannan bai Qur'ani ya gama da wannan mawdu'i. Suke ɓata lokacinsu a gun ruwaita daga wane ɗan wane, jikan wane, kakan wane, da wane da wane suka wanke tatsuniyar banza da ƙarerayin wofi. Ya kuma maimaita mana wannan mawdu'i cikin Lahazabu aya ta 63, yas'alunaka 'anis sa'a, wacce ce amsa? Qul, an gama, ba mai juya shi daga qul ɗin nan. Innama ilmuha inda rabbi wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Haka aka ce gaya musu. Akwai wani takalibi ya ce in wannan tsoho za ina Allah ya ce haka, ga abin da aka ce Allah ya ce ka ce musu. Anazi'at 42, 40 zuwa 46, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. An gama. Duk wata amsa ba wannan ba ƙarya ce. Sauran suna nan sun warware mana maudu'i, illa masu ɓata lokaci suna ɓata lokacin, suna ɓata na wanda bai san abin da yake ba da ƙaryar rijalu sayyid da da'awar kullum udul da sauran tatsuniyoyin banza da wofi. Wa ala hadha, bisa wannan, yakunu qawlu Dawudi, maganan nan da Ibn Hajar ya ce Dawudi ya faɗa, juz'i na 7 shafi 649, khashiya an yaqula lahum la adri mata sa'a fayar tabu. Annabi ya ji tsoron ce musu la adri mata sa'a dan kasu shakku. Ma'anar wannan iyazan billah, iyazan billah, iyazan billah shine khalafa tilkal awamir, annan nabiyya khalafa tilkal awamir al ilahiyya yuridu bidhalika ridal a'rab. Annabi yau Allah ta waye dan neman yaddan mutan kauye. Duk waɗannan ayoyi ya take su, bai aiki da su dan kan mutan ƙauye su fushi ko su shakku su rabu da shi. Ya ga gwamma Allah ya rabu da shi kansu. Abinda Dawudi ya ce kenan, Asqalani ya ciro aka ɗora altafai, kuma ake ganin yin da'a da biyayya wannan shine tsira, shine aljanna, shine nagarta, shine mutumin kirki, malamin Allah, mutumin dan aljanna. Shi annabin an sunta da annabta, an raba shi da amana, an nasabta masa ƙarya, an kuma wasafta shi da tawaye ga Qur'ani da rashin aiki da shi. An kuma ɗau Qur'anin an yi jifa da shi, an tafi wata tatsuniya wai rijalus sahih. Su waye rijalus sahih? Su waye rijalus sahih? Wa sahaha? Shi wanda ya sahaha waye ba shi damar sahaha? Wane ya wanke su? Shi wanan wankakke ne da farko, wankewar da ya yi daga ina ya samo ta? Me garantin wannan wankewar ta wanku? Shi kansa yana da buƙatar a wanke shi, yana wanke wasu. Iyazan billah. Fa haba anna ma qalahu Dawudi kada sallama, qaddara abin da Dawudi ya faɗa ya faru. Fa aina al-arab min hadhihi al-ayat al-musarrihati bi hadha al-jawabi alladhi khafa Rasulullah salatu wassalamu khafahum wa lam yaqulhu lahum. In ka ce annabi tsoron su yaji bai gaya musu ba, amma ga waɗannan ayoyin Alƙur'ani sun faɗa musu. Ko kana nufin su ma ayoyin ya ɓoye bai karanta musu ba? A sai su fito su faɗa. Daga lahira ya turo da su bayan ya bar duniya, tunda da ya rayu yana tsoron Arabu, yana gudun kasu bar shi. In ko ya karanta musu, to me yasa ba su tawaye ba? Me yasa ba su shakkun ba? Me yasa ba su yi riddab ba? Tunda da ayoyi, wannan ayoyin kuma da shaida Alqur'ani da shaidar manzo Allah da ijma'in duk al'umma gaba suke da mujarradin fadar annabi ba tare da cewa Jibril ya kawo mun ba. Wannan ana ce masa wahayi. Sauran ahadisu nasa ko ilhama ne. Wannan gaba yake da dukkan sauran. Inda abin da zai sa su shakku Qur'ani, tunda ta maganarsa ta zama ƙarfi biyu ne, ta Allah ta annabi. Hadisi ko maganar annabi duk da ta Allah ce, amma ba kai tsaye ba. To me yasa ba su yi ba? Ashe zancen banza ne cewa yana jin tsoron ya faɗa musu su ridda. Ashe zancen banza ne, ga Qur'ani ya faɗa musu kwabo da kwabo, Shi Dawudin ne basirarsa ta toshe bai kula ba. Ga abu alƙur'ani ya ce annabi ya faɗa ba, akwai faɗa da ta wa ya zo da ƙur'ani? Akwai wani maluki da annabi bai iyar mai da ƙur'ani ba? Mutan ƙauye ba su san waɗannan ayoyi ba? Ba a kan tambayar da suka zo da ita Allah ya saukar da su ba? To me yasa ba su yi abin da aka ce za su yi ba inda ya faɗa? Gashi an faɗa. Ashe kaga zancen banza suke, tawilin banza suke, shirme suke. Allahumma amin. Hadisu Aisha lam yartabu wa limadha lam yartabu. Amma qawlu Iyad wal Qurtubi, cha Iyad da Qurtubi sun ce inna hadisi Aisha mufassir hadisi Anas, hadisin Aisha na fassara hadisin Anas, fa kana alayhi an yadhkura dalilahu ma ala zalika. Ba da kaza a faɗa mana ba, sai a faɗi hujja kawai da kai ci sun ce yana fassara, mu dai mun ga yana karo ne, ba wata fassara ce, karo su ya faɗa mana me hujjar ta cewa fassara yake, amma dai a zahiri abin da muka gani karo ne kawai. Izal waqi'ul mushahadu khilafa ma qalaha ma qala muku ma qala, abin da suka faɗa nan da shi yadda Qurtubi waƙi yana nuna akasi. Hadisin da na Aisha yana cewa in ya isha hazal gulamu lam yudrikul haram hatta taquma alaikum sa'atukum. Hadisin Anas yana cewa in yu'akhkhar haza falan yudrika wal haram hatta taquma sa'a. Karo ne, ba fassara bace. Muna ce sa'atukum, muna ce sa'atu. Fa aina huwa tafsiru huna? Faqad al-awwalu ajabum an nafsi ma sa'alu. Tambayar hadisin Anas inda gaske ne, kawai abin da yake ciki shine abin da suka tambaya amsar da annabi ya ba su kwabo da kwabo. Wasani ajaban an shi haka da gaira masu aluwa anu, shi kuma yana nuna cewa annabi ya yi wayo ya ba da wata amsa ba tambayar da aka yi. Shi kenan kawai ba ta fassara. Wancan da yana nuna an ba da amsa daidai da tambaya, wannan yana nuna an yi wayo ba a ba da amsar tambaya. Shi ne fassara? Ji wannan. Wa la farti suduri hadhihi hadisa jama'a, wallahi da an yi wannan abu. Akwai wani abu da suka mance guda ɗaya, kwakwa irin ta balaraban ƙauye ya kuma na birni basira da iya magana da sanin sirrinta. Lam yaskutu al-arab, sun mance a ƙaryar ba su cika sata ba. Balla sara wila inkari hadha al-jawab bi qawlihim masalan laysa an hadha sa'alnaka. Su tambaye shi yaushe za alƙiyama, sai ce musu in ya ce in wannan yaron ya yi tsawon rai alƙiyama ku za ta tashi. Za su ce ba kan alƙiyama mu muke tambayar ka, muna tambaye ka alƙiyama da ka zo mana labarin ta, wannan ai mun santa da tun kan ka zo, ba wanda bai san zai mutu da ƙarshen ba. Yanzu wannan da kake cewa za a yi ta jumlatan, za a busa ƙaho, za a yi fanfalake, ita muke tambayar ka. Amma sun mance ba su kawo wannan. Ta kura Annabi Dawud ko siyakin Annabi Sulaiman Yusuf ta cinye shi ba ta yaga rigarsa ba. Ita ce wani su tambaya irin wannan ya ba su amsa irin wannan su shiru. To mai ƙaryar ya yi mantuwa babba. Ai a harshe hatsabibancinsu ko rabin amsa ya bayar za su iya gane ƙarashenta daidai ne ko kuskure ne. Tun suna Muhalhil da aka haɗa shi da bashi bayi su raka shi iyakar boda suka kashe shi, ai rabin magana ya faɗa ba su gane ta ba, suka kawo da kansu ya zama na kisasinsu suka kawo ɗan aikin. Cewa man mubligul hayyaini anna muhalhila lahi da rukuma wa darru abikuma. Ya ce to ga wasiyata da Allah, ku kai wa iyali ga wasiya. Bai tabbata kashe shi za su haka su ka duba kawai suka ga shirme ne a ganin su, amma zance yayi da waɗanda za su iya gane zance. Ana kawo ta iyali suka duba wannan duba ce ne ba zai wannan baitin ba. Aka taro aka duba aka ce to zance ya ƙunshi. Take suka gane cikon maganan. Man mubligul hayyaini anna muhalhilan adha qatilan bil falati mujandala. Lillahi da rukuma dar rabi kuma ajuzi ne, wancan sadri ne na baitin farko.
Shine lillahi darrukuma wa darru abikuma la yabrahu al-abdani hatta yuqtala. Haka sassare kansu. Irin wannan wasiyar Balarabe ya raba zance biyu, ya magana da dangi su gane karashin ba adadi. Aya ayyuhal bintani inna abakuma min qatilun ko qatilan bisa riwayoyi huzabi sa'ri min man atakuma. Duk wannan sanannun hikayoyi ne na Balarabe wajen hatsabibancin gane magana ko da rabin ta kai. Wanda za mu zauna mu yi karatu kan wannan sai ka shiga wani abu na mamaki. Suna gane magana lokacin da motsa harshe ba tare da furta harafi, motsin baki suna karanta magana. Akwai fanni na koyar magana da motsa baki a hatsabibancin Balarabe. Ga su nan ka koma makama ka ga al'amura na yare iri-iri da za ka yi ta mamaki. Har rubas suke da magana su kai ta koma da baya da ta ƙare ta koma daidai da farko farko daidai da ƙarshe. Sai Balarabe ke iya wannan. Su za a yi wa wannan saboda su masu wannan tatsuniyar wasu ma san yaren da suke ba. To zancen banza ne wallahi, da an yi sai sun musa ma. Ce ai ba kan wannan muka tambaye ka ba, mun tambaye kan alƙiyamar da ka zo da ita, ba wadda dama mun santa ba. Wannan sai ya gaya musu, sai ya gaya musu wannan yaron ya yi tsawon rai, ku masu furfura kun mutu, suna buƙatar wannan. Ai za su ce wannan rainin hankali ne kai mana, ba shi muke tambaye ka ba. Wanda ba a roto sun yaka ba kenan, ba a yi ba. Kissar ƙirƙirar ya ce uwa uba ala fardu sudur hadhihi hadisa lakana shanu hadha gulami ashhara inda sabati min shani Ammar ibn Yasir. Wallahi wallahi wallahi, da annabi ya nuna wani yaro ya ce alkiyama ta ta'allaka da tsufansa, za ta shahara fiye da waƙi a Ammar da ya ce fi'atul bagiya za su kashe, saboda wannan magana ce ta shafi duk duniya. Wannan yaro zai zama a dinga kirgar rayuwarsa ana lissafinta, inda duk ya sa kafa ana bin sa. Amma kuna gani sunansa ma babu. Can a ce Muhammad, can a ce Sa'adu dan Malik, can a ce Dausi ne, can a ce Abdul Shanu'a, can babu ma sunan, can kuma mutum ɗaya ne ya san an yi. Allah manzala ya ta'allaka rayuwar duniya gaba ɗayanta tashin alkiyama da rayuwarsa, ba wanda ya san shi, ba wanda ya san hadisi. Ku auna da hankalinku cewa taktulukal fi'atul bagiya ya zama abin sa ido, abin marari, abin kankabi, abin tsegumi da gulma. Ko ba mu karanta ba, har da aka kashe shi aka yi ta kuwa ana suwa. Kawai cewa taktulukal fi'atul bagiya shikenan. Balle wanda ya ta'allaka da cewa in da ya tsawon rai kan ya mutu za a alƙiyama, wannan kwaba za su sa shi su rufe a ciki. Kuma ku kaddara an yi wannan abu na uku, amma rufa da annabi ya ce taktulu kalfi'atul bagi aka dinga sa ido kai, jira ake wani abu ya kashe shi ba wannan ba duk abin musulunci. Sannan ya nuna wani yaro ya ce in dai ya tsufa za a alƙiyama, ya tsufa ba alƙiyama ba, musulunci ya tsallako yau ba kaɗai da za ka samu, da bai zo ba kana ba ma yau ba a yi ba. Zan fitar muku a ƙarshe haƙiƙar abin da aka yi. Za mu itibari mu bi riwayoyi mu haɗa su, za ku gane mai annabi ya ce. Wannan duk tatsuniyoyi ne. Amin. Sun mai naka za ta tabbata hazil kissa maraji hazil kissa. In mutum ya koma maraji'u na wannan kissa, tajid alfazaha qadin qasamat ila aqsam, ka samu arwato da siga daban-daban daban-daban. Al'amarin da yake nuna lalle akwai siga guda ɗaya tun da sau ɗaya aka yi abu, ragowar nan akwai wani abu da ya jawo haifuwarsu tun da sau ɗaya aka yi waƙi annan. Misali siga ta farko, za mu fara itibari, wataƙila mu kwana an lokacinmu ya ƙarasa haɗuwa har mu kai ƙarshen siyagu, daga baya mu bi hanyoyin itibari mu gane wacce annabi ya faɗa. A siga ta ɗaya shine tambaya kan alƙiyama da zuwar amsa da sigar almar'u ma'aman ahabba.
A wannan siga kwa ga babu ambatan ma yaro, balle cewa ya zama alama alkiyama in ya tsufa. To wannan hanya jama'a ta tambaya kan alkiyama da ba da amsa da almar'u ma'aman ahabba, in kuka bi dukkanin maraji'u kwa samu tafarrada biha Anas ibn Malikin rahimahullahu wahdahu. Sigar hadisin da tambayar mata sa'a, duk inda kuka ganta ta zo da almar'u ma'aman ahabba, kwa ga rawunta sunansa Anas ibn Malik. Ba ku samun wani sahabi ba shi ba da wannan sigar da wannan amsar a ciki. Daga wannan suka ruwaice ta da yawa, na ɗauko gaggan Bukhari ya ruwaito ta da wannan siga 3688, 6171, 7152 a cikin littafinsa. Muslim 2639 ya maimaita ta rakami far'i sau biyu, sau uku kenan. Abu Dawud 5127, Tirmizi 2385. Sannan Tirmizi ya ƙara na 2386, ya ce wafil babi an Ali, ya zo a wannan babi mana na wannan hadisi mata sa'a, an rawaito shi daga Ali, an rawaito daga Ibn Mas'ud, an rawaito daga Safwan ibn Assal, an rawaito daga Abu Hurairah, an rawaito daga Abu Musa. Wa za a sannan garibun. To a nan akwai ɗan gushi. Haza hasanun garibun min hadisi al-Hasan, min hadisi al-Hasan an Anas ibn Malik. Yace wannan hadisi ne hasani garibi daga hadisin al-Hasan shine al-Basri daga Anas ibn Malik daga Annabi. Wa qad ruwiya hadha al-hadisu min ghairi wajhin an Annabi, an rawaito ta hanyoyi da yawa daga Annabi. Qultu, nan nake cewa lakin tafarrada bi Anas wa lam yutabi'uhu fi riwayatihi hadhihi ahadun min ashabati kama sa'uqarriruhu insha Allah. Ya kamata ya faɗi gaskiya, na'am, in an rawaito shi daga Imam Ali, amma ba da wannan siga ba. Da duk waɗanda ya faɗa ba ɗaya a cikinsu da aka rawaita hadisin gunsa da wannan siga. Ku kiyaye haka, zan zo da in bi muku ɗaya ɗaya mu tabbata wannan sigar ba ne ita illa Anas ibn Malik rahimahullahu ta'ala, shi kaɗai ya rawaice shi da wannan siga. Imami ba da inda aka karɓo shi gunsa da wannan siga. Wa lafzul Bukhari, lafzin Bukhari wanda dama ina ɗaukar ɗaya in misali, to na ɗau Bukhari nan saboda Ibn Hajar da na cicciro zancensa 3880 da 688, ya ce haddasa da Sulaiman ibn Harbin haddasa da Hammad ibn Zaid an Sabit an Anas anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an sa'a. Wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kan alkiyama, fa qala, ya ce mata sa'a, yaushe ne alkiyama? Qala, sai annabi ya ce wa ma za a adadta laha, me ka tana dawo alkiyama din? Qala, ya ce la shay'a, ban tana duk komai ba, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai dai ina son Allah, ina son manzansa. Fa qala, ya ce anta ma'aman ahbabta, kana tare da wanda kake so. Anas ya ce fa ma farihna bi shay'in farahana bi qaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anta ma'aman ahbabta. Ba wani abu da ya faranta mana rai irin wannan magana ta manzon Allah. Qala Anas, Anas ya ce fa ana uhibbu nabiyya, daka ni ina son annabi alaihi salatu wasalam, wa Aba Bakr, ina son Abubakar, wa Umara, ina son Umar, wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyyahum, ina fatan zama tare da su albarkar san da nake musu, wa in lam a'mal bi misli amalin, ko da ko ban yi aiki irin aikin su ba. Na fara da wannan saboda tana daga cikin hanyoyin da za su haska mana titi, za su haska mana duhu, ci akwai siyasa da ta shiga cikin hadisi. Wannan kuma siyasar da ba ga nake ce muku ita ce illa al'amura da yawa. Harkan nan da ta maganar kare hilafa, tabbatar da daula, kafa mulki, ture waɗancan da ya ce ya bar mana kula da su, da wanda ya kama hannunsa, ita ta jawo duk matsalolin nan.
Da haka na fara muku da wannan da yake ɗauke da wannan ishara. Da shi dai annabi a can bai faɗe ta ba, a riwayar ba a faɗe ta ba, mai tambayar bai tambaya kai ba, a amsa annabi bai ƙara da wani ba, an taba aman ahbabta kawai ya ce. Amma sai gashi an buɗe nan, ko kaso shi ga wasu biyu sai kaso. Ba ma ana ba ma muna son su, amma dai wannan ku tabbata siyasa ce. Karatu zai biyo ba da zai tabbatar da haka. Wannan yasa suke cewa a datse, a datse, dan Allah kar a datse, a tsaya, domin abubuwan nan duk zan faɗi inda suka zo a duba. Siyasa ce, kuma zan faɗi dalili. Dalilin na shi ma ya girmi kakan kakan kakana. Dan faɗi gun a duba, siyasa ce a magana, ga dalili. In babu, zo a ƙaryata. In ba daidai ke ba, a zo a gyara. In ƙarawa ne, a zo a rage. In ragewa ne, a zo a ƙara. In ban fahimta ba, a zo a gyara. In kuwa duk babu ko ɗaya, kenan gaskiya ce, to Allah aƙalli ko a zo a bi ko alal aƙalla a banni na yi ra'ayina. Kun ji wannan? Na biyu, a wannan hadisi akwai siga ta biyu wadda ta zo da tsarin tambaya kan kiyama da amsa kan so tare da ƙarin maganar yaro da tsufansa. Wannan da makaranta kun ji ba magana yaro ba magana tsufan yaro, kenan hadisin haihuwa ya dinga yi. To ita ma duk hanyar da kuka ji ta da sigan nan uku, kuwa ga Anas ibn Malik kadai ne a duk waɗancan da Tirmidhi ya lissafo a faci, ba ka samun wannan a riwayoyinsu duka. In dai ka ji wannan abubuwan da na lissafo ƙari kan waccan, su ma za ka tafarrar bi Anas ibn Malik rahimahullah. Na'am, daga marwaitan wannan lafazin mai wannan ƙare-ƙaren a koma Musnad na Ahmad dan Hanbali 12293, 13224, 13386, 13850, duk za a ga waɗannan a ciki. Duk da a wasu ana samun ɗan ƙari da ɗan ragi a wasu, amma dai a samu waɗanda sun haɗa wannan ɗin duka. A Bukhari kuma ya haɗa su du waɗannan sharuɗan da na faɗa, muwasafat, 6167. A Muslim 2953, ya maimaita shi far'i sau biyu, sai dai a nasa lafazin babu wannan amsa ta mar'u ma'aman ahabba, ba ita a Muslim. Dan ka zan ɗau lafazin Bukhari dan da farko dan manzilarsa, na biyu shi ya kawo mafi cikar lafazi, na uku daga shi na ciro maganganun da zan itibari da rusa su. Sai mu ji shi yana cewa haddasa Amr ibn Asim, haddasa Hammam, an Qatada, an Anas, anna rajulan min ahli al-badiya atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah. Wani mutum mun ƙauye ya je wa manzon Allah, ya je ce ya rasulullah, mata sa'a ko mata sa'atu qa'ima, yaushe za alkiyama za ta tashi? Ƙala sai ce wailaka ma a adatta laha, yace kai conka me ka tanada? Ƙala ya ce ma adattu laha illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, ban tanadi komai ba sai san ka, sai san Allah, sai san ka, san Allah da san ka. Ƙala ce innaka ma'a man ahbabta, to kai kana tare da wanda kake so duniyar ka da lahira. Fa kullu sai muka ce wa nahnu kadhalik, mu ma har da mu ya rasulullah. Qala na'am, yace na'am har da ku. Fa farihna yawma idhin farahan shadidan, muka farin ciki, farin ciki mai tsanani. Fa marra gulamun lil Mugira, kun ji ƙari kan waccan? Na'am, sai ga wani yaro na Mugira ya zo, wa kana min aqrani sa'ana. To takkan kanta kalmar Mugiran siyasa ce, waro Mugiran da cuzo shi a nan siyasa ce. Kuma duk da ita ba zan kutsa ba, ta tarihi ce, ba zan kutsa cikinta ba, a tarihance take ita, ko ta alaƙa ta musamman wadda ta sa ake ɗago sunan Mugira Mugira. To amma tun da babu a cikin hadisi ba zan taɓo ta ba, amma dai dan in haskawa masu tafiya a duhu su dinga karatu, akwai alaƙa ta siyasa a famar gulamun lil Mugira.
Wa kana min aqrani, kuma sa'ana ne. Fa qala, ce inni ko in ukhira hadha, in wannan yaron ya samu jinkiri, aka jinkirta shi, falan yudrika wal haramu hatta taquma sa'a. Ba fa zai ta kwarkwashe, ba zai tsofe ya tukub tukub ba ta sai kiyama ta tashi. Alharam ta kwarkwashe, shaikuka tsufa, tsufa na girma da arziki, sadda mutum ya zama wanda ake cewa menene din tsofaffi, me yara suke cewa? Akwai wani Abubakar, wani limami ana cewa Imamu Kadara, Abubakar Siddiqu. In an ce a addu'a a shekaru lokacin da ya girma samala, a kudu yake nan, ƙasashen kudu, Kadirawan kudu ne, yana da shekaru a lokacin. To yana kuma da ban dariya, na ɗan jin Hausa irin Yarbawan Ilorin. An ka zo gunsa, shi addu'arsa guda ɗaya ce, ta zagayo kowa ya rabbana Allahumma ghafirna Allahumma, shi ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ya Allah, ya Allah, kar ka yadda mu mutu sai mun tsofe. Ya girma kowa kuma agun har su sarkin yaƙin duk ya girme musu. Wato ba yanzu tsufa ya daga a taimaka mai tsofe tukun, sai ya kai haramu sannan kar a gadi ya girma kowa nan a ɗauke shi. Allah ka duba mu, ka taimake mu, ya Allah, ya Allah, kan mu mutu sai mun tsofe. To shine alharamu. Jama'a, lokaci ya yi, duk da dai a makara na fara, amma dai ma kalla wajen khairu mimma kasura ala. Za mu kwana nan, idan Allah ta'ala ya kai mu sai mu dora kan mu itibari. Mun jiro yanzu muna itibari har mu tantance mu gano wai shin ya annabi ya faɗa hadisin nan asalan me ya ce. To shine yanzu abin da muka tasamma. Allah kai mana muwafaqa, ka riko da hannun mai zuwa ga daidai, ka kiyashe mu kuskure. Kafin a tashi, akwai yan da suka yi nafahar su ta library, na ce ba za a bar ƙofa rufe ba, a dinga sanarwa don a yi musu addu'a. Ina mutanen Kabuga? Muƙaddam na Kabuga ya matso a gabatar da shi, a tsaya minti 2 mu gabatar da, saboda babbanmu yana cikin tsofaffin mukaddaman da suka ragu na Ƙadiriya da ya rasu. To kuma duka alhamdulillah da shi da zuriyar tasa duk kafawa ne. Suka zo, na ce ba za mu jira sai bayan sallah ba, saboda girman da'irar, a zo a gabatar da su, a kaddamar da su, ci gaba da aiki. Shine muqaddam Malam Ali. Masallacin sa ya girma shekara 100 ana Kadiriya a cikinsa. Ƙwarai ko ya girma 100 ana Kadiriya a cikinsa a Kabuga. Sai a hanzarta. To kai kuma Malam Mahmudu, karanta wa jama'a waɗanda suka turo da nafasu ta Baharul Atlas, a yi musu addu'a, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Na'am. Da ƙwarai jama'a, jiya mun yi rashi bayan an tashi karatu waje don a ɗaliban Ashabul Kahfi akwai matashi mutumin unguwar Warure Gyaranya, Awal ko da Yusuf, ni dai Yusuf aka ce, shine Yusuf Gyaranya. Jiya Allah ya masa rasuwa a jinya ta kwana 2 aka ce. Ya Allah ka bashi rahama, ka bashi gafara, ka bashi shahada, ka rabautar da shi da arzikin da ya samu na dacen wata, ka sanya shi daga cikin ‘yantattu, ka sanya mu baki ɗaya, ka sanya dukkan mamatanmu cikin ‘yantattu, maza da mata, yara da manya, kai musu gafara. Muƙaddam Malam Nura, Allah ya riƙa maka. Sai Naƙibi Malam Kamilu Lau, Allah ya riƙa masa. Sai Da'iyallahi Malam Karibu Ali Liman, marigayi, shi ɗan marigayin ne, ɗan muƙaddam Malam Ali ne.
Da'iyan layi Malam Karibu Ali.
Allah kai masa rahama, Allah ka riƙa masa shi kuma. Na'am.
Da'iyan layi na biyu Malam Abdullahi Sabi.
Da'iyallahi na biyu Malam Abdullahi Sabiu, Allah ya riƙa masa.
Sai da'iyan layi na uku
Da'iyallahi na uku, Allah ya riƙa Malam Qariballa.
Tahir Ilyasu Mika'il.
Na Malam Tahir Ilyasu Mika'il, Allah ya riƙa masa.
Tahir Ilyasu Mika'il. Sai da'iyan layi na Awwalu Ali.
Da'iyallahi na huɗu Awwalu Ali, Allah ya riƙa masa.
Ɗan waye ba ne.
Wa'izai na da'irar Ƙadiriya Riyadul Janna Kabuga, Malam Usman Alfa Jangau, Allah riƙa masa. Wa'izi na biyu, Malam Ibrahim Isa, Allah riƙa masa. Ciyaman Ashabul Kahfi Ƙofar Kabuga, Muhammad Nafi'u, Allah ka riƙa masa. Magatakarda Isaƙa Sani, Allah ka riƙa masa. Nisa da jama'a, hulɗar jama'a, Malam Ibrahim Abubakar Jawful Fara, Allah ka riƙa masa. To sai a karanta sunan nafa don mu shigar da su addu'a, sannan addu'a kuma a sa. Muna addu'a ga mahaifin Alai Munzali Alkunniki, Allah ba shi lafiya, Allah ta shi kafaɗarsa. Na'am. To muna Malam Faruk Kurawa marhaba da ziyara da ya kawo. Allah ba da lada, saka da alkhairi, Allah ba zumunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akwai Alhaji Saminu Gashuwa ya ba da nafar naira 100,000, 80,000 ta library, 20,000 a sa asusun marayu. Atiku Aliyu Na'ibawa ya ba da nafar naira 1,000. Halima Isa Kuzayola ta ba da naira 3,000. Lawan Saba Aljabbari ya ba da nafar naira 2,000, 1,000 a sa asusun mahaifansa. Akwai Alhaji Ashiru ya ba da gudunmawar siminti buhu 100, buhu 80. Akwai Alshitu Kogi Ayamba ya ba da nafar naira 20,000. Sannan akwai zawiyar Ashabul Kahfi Yanya sun ba da nafar naira 20,000, 10,000 ta Jawful Fara, naira 10,000 ta library.
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ya karɓa ya saka ya ninka alkhairi da arziki. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ina ma'abota kallon YouTube channel, musamman masu bibiyar Haɗaɗɗe Media Center, albishirinku, bana za su kawo muku tafsirin Alƙur'ani na Jawful Fara daga bakin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka. Wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Yunusa Sa'idu Khalifan Ɗan Maliki, shugaban ƙungiyar Rahamaniya.
Mai taimakon